Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 44.
Mun tsaya ne a inda Baba Haladu ya koma gida da kayan da aka na neman auren Aminatu, inda yake zayyane wasu Gwaggo Dudu yadda aka yi. Daidai nan su Rabi'a suka dawo daga makaranta, inda ya harare su yake musu ƙorafi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Tunda kun ɗauka abin arziki ne kuke yi, sai ku ci gaba da yawo cikin unguwa. Ku ba yawon biki ba balle suna, amma a ce duk rana ta lillahi sai mace ta sa ƙafa ta bar ɗakin mijinta, ina darajar aure a nan? Rabi'a ta durƙusa kusa da Gwaggo Habi tana kallon kayan da ke gabansu. Ina muka samu kayan daɗi haka? Gwaggo Dudu ta doka mata harara. Malam na muku magana kika yi biris, anya Rabi'a? Rabi'a ta ce, me zan ce wa baba tunda ya kasa sakar mana mara mu yi fitsari? Jummai ta amsa, kuma yawon da yake ɓaɓatu muna fita fa, da izinin mazajenmu muke yi. Ai saboda sanin haka ya sa na daina shayin kowa, nake fita gaba gaɗi tunda mijina ya amince, cewar Ladi. Gwaggo Habi ta share kalaman da kowaccensu ta furta ta ce musu, kai albishirinku. Goro farare sal Gwaggo, Rabi'a ta amsa. Kayan nan da kuka gani na tambayar Aminatu ne, sauran kwanaki 14 a ɗaura mata aure. Gaba ɗayansu suka yi guɗa da ya ƙara ba Baba Haladu haushi. Ashe muna da shagali, cewar Jummai. Ina ruwan ina da biki, in ji Gwaggo Dudu. Ai bikin namu ne duka. Jummai, ki ce mu taho mu yi sabon ɗinki, in ji Ladi. Rabi'a ta ƙyalƙyale da dariya. To kun cinye zaƙin bikin tun yanzu, tambaya dai za ku yi. Mu fara zuwa yi mata murna kafin lokacin ko? Babu damuwa, su Jummai suka ce, kin san ba za su hana mu tafiya ba, in dai wajen Amina ce, balle idan sun ji abin farin cikin da ya same ta. Baba ya ci gaba da ƙidayen kuɗinsa bai ƙara tanka musu ba. Har sai da Gwaggo Dudu ta ce, Malam ina ka samo kuɗin haka masu yawa? Ya ɗago kai, mijin Amina ya raba mana. Ta bugi ƙirji, har da rabon kuɗi wajen tambaya malam, wane irin mutum ne ta rarumo kuma? Baba ya ɗaga kai yana hango fuskar El Ma'az mai cike da cikar kwarjini ya amsa. Duk inda mutumin nan ya fito, ba ni rarrabe shi da baƙin bature daga can Ingila ya fito. Shi ne idan an ɗaura auren za su koma tare. Rabi'a ta tattake ta sake rangaɗa guda ta ce, kowa ya ce da ke ba shi ba Anti Amina, kin biya ni. Baƙin bature kuma, malam dama akwai baƙaƙe cikin Turawa? Gwaggo Habi ta tambaya. A'a, jam wallahi, ina abin burgewa a nan. Mace ta rasa samun miji cikin ƙininta sai ta tafi ta ɗauko bature, shine abin murna. Gwaggo Dudu ta yi nata sharhin. Ba ina nufin nasara mai jan kunne ba Dudu. Shi wannan bawan Allah da ganin shi ka san ba mutumin wofi ne ba. Ga mutunci ga kyauta, kai ko sadakin Amina fa 200,000 suka bayar. Aka ba da dukiyar aure 100 cif, wuri na gugan wuri. Tun a nan nake ƙidayar don in gano yawan kuɗin nan na gaza. Bayan waɗancan ne kuma ya bi mu da kyauta. Lallai Amina ta tsinci dami a kala. Allah ya yi mata sakayya. Gwaggo Habi ta fara magana kafin abokiyar tata ta katse ta. Kai ya Habi, a bar saurin yabon ɗan kuturu har sai ya girma da yatsun shi tukunna. Rabi'a ta kalli Gwaggo Dudu. Ina mamakin abin da Anti Amina ta yi miki da yasa da duk kika buɗe baki ba kya yabonta ko faɗin wata kalma ta alkhairi a kanta. To wa ta kashe miki ne Gwaggo? Jummai ta ce, ya dace ki san halin Dudu Rabi'a. In dai ba 'ya'yanta ne ko ita kanta za a yaba ba, to kowa bai da kirki. Idan faifan wani aka buɗe ita ce gwanar hantare da furta munanan kalamai akan mutum, amma kina taɓo nata sai ta yi gum da bakinta, ba ki ƙara jin harshenta. In dai an girma a san an girma Dudu, in ji Baba Haladu. Ga yi nan kin yi sake kina shiga harkar yara sun fara yar miki da magana a tsakar gida. Shin ina matan Lawali? Gwaggo Habi ta ce ita bata dawo ba, ta ce daga makaranta za ta wuce karɓar haihuwa. Baba ya gyaɗa kai ba tare da ya yi faɗan da suka yi zata ba, ya sake mai da hankali wajen kasafta kuɗin da ke hannun shi, ya ciro naira 1,000 ya miƙa wa matansa, ya miƙa wa su Rabi'a 2,000, ya ce kowacce ta ɗauki 500-500, har da matan Lawali.
Sannan a raba kayan ƙwalaman nan a cire mishi nashi, saura a kasa kowa ya sa a baka. Su duka suka yi wa Baba godiya, ni ma ina yaba halin dattakon shi. Bar shi dai da faɗan rashin dalili da shiga shara ba shanu da taron aradu da tsauri kan wasu abubuwa da ya dace ya kau da kai, amma ba shi da ƙeta, duk abin da ya samu yana iya yi wa iyalinsa, don bai haɗa su da kowa ba. Haruna ya dawo daga kasuwa ya ji halin da ake ciki. Bai amince ba sai da ya garzaya har shagon Baba Sani ya tabbatar da gaskiyar lamarin. Har ya ɗebo goro ya miƙa masa. Bai samu amsa ba ya nufo gida yana muzurai har wajen mahaifinsa. Baba ya kalle shi ya ce, "Ka tafi ka shafa wa zuciyarka ruwan sanyi, ka samu sauƙi Haruna, Amina ta yi maka nisa yanzu." Ya kalli mahaifinsa rai a ɓace ya mayar masa, "Baba, har da kai za a haɗa baki a hana mini farin cikin rayuwata? To gaskiya da sake sai na ga yadda za a ɗaura auren nan. Ina da raina ban mutu ba." Wayar da Haramaini ya kira ya ƙara sa ni cikin damuwa. Me zan ce da shi? Sai da ya kira sau uku ban ɗaga ba. A karo na huɗu, na yanke shawarar amsawa mu yi ta ta ƙare, domin babu amfanin yin shiru, gara ya san halin da ake ciki ko na samu nutsuwa. Yanayin yadda na amsa masa ya sa shi yin ƙorafi. Ki buge ni ki hana ni yin kuka Aminatu? Kamar yaya kake nufi? Haramaini ya amsa. Na ji muryarki da alamun damuwa bayan kin yi alƙawarin kirana baki kira ni ba. Me yake faruwa? Na ja numfashi, ka yi min afuwa don Allah, wasu ‘yan hidimomi ne suka taso, shi ne ya sa baka ji ni ba, ya mai jikin? Baba yana ƙara samun sauƙi, gaya min meye damuwarki? Na rintsa idanuna tukunna saboda dole ya ji a bakina. Na ce Haramaini an kawo sadakina, ma'ana an tsayar min da miji. Ya yi ɗif tamkar an ɗauke wutar lantarki zuwa can ya ce ban gane an tsayar miki da miji ba. Ana yi wa bazawara auren dole ashe? To wacce tambaya zan amsa maka? Na ji kamar ka ɗauki zafi. Laifi na yi don na ji zafi? An yi min kutse? Kin karya min alƙawarin da kika ɗauka Aminatu. Na buɗe baki cikin rashin jin daɗin furucinsa na amsa da ƙyar. Ka yadda da ƙaddara, Ubangiji bai yi nufin ka zama mijina ba. Ni ma na haƙura na bar wa Allah ikonsa. Ya yi dariya, daman can ban shiga cikin zuciyarki ba Aminatu. Da baki saurin amincewa da duk wani da zai ɓullo bayana ba. Na ce, tunda na ambaci hukuncin Ubangiji na gama magana Haramaini. Da ni da kai duk bayinsa ne, kuma ba mu da ikon kaucewa abin da ya shiryo mana. Ka yi haƙurin ɓata maka rai da na yi. Kar ki ja da nisa don Allah ki fahimci yadda zuciyata kan kasance idan ta rasa abin da take so, amma kamar yadda kika ce dole in yi haƙuri. Ko zan ji inda kika samu mijin? Na yi kasake tare da yin shiru na kasa saurin bashi amsa. Ina tunanin yadda zai ji idan ya ji wanda ya yi masa juyin mulki zuwa can na furta Uncle El Ma'az. Bai bari na ƙarasa ba ya ambato sunansa cikin mamaki. El Mu'az ne za ki aura Aminatu? Na amsa. Eh, kuma kar ka zarge ni wallahi. Da ni da shi ba mu taɓa tunanin kasancewar haka tsakaninmu ba. Ba sai kin kare masa ba Aminatu, ba ni da ja. In dai shi ne saboda na yaba da halayensa sosai, mutumin ƙwarai ne. Na saki numfashina a hankali da yake ba hakan na yi zato in ji ba. Cikin ƙaramar murya na ce, na gode da fahimta, Allah ya haɗa ka da mace ta gari. Haramaini ya amsa, kuma ya yi min alƙawarin tahowa Sokoto wajen ɗaurin auren bayan na faɗa masa lokacin. Na ajiye wayata ina mai ƙara sauke ajiyar zuciya. Gaskiya ɗan Nijar ya ban mamaki, ban yi zaton ya ɗauki abin da sauƙi ba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ko hakan bai rasa nasaba da jin wanda zai aure ni ba ne? Shi me yasa duk wanda ya ji sunan wannan bawan Allah bai nuna shakku ko furta wata mummunar kalma game da shi? Shin wai wane ne El Mu'az? Idan kin gama hira da ɗan Nijar ɗin, Uncle na kiranki a falon Baffa. Na ɗago kai cikin sauri ina kallon Hafsat da ta shigo ta faɗa min saƙo da ya sa cikina ya ba da wani irin sauti irin wanda fargaba da tsoro ko matsananciyar yunwa kan haddasa wani lokacin kamar ban ji ba. Ta kalle ni, ina fatan kin ji, Hajiya ta ce ki biya ta ɗakinta kafin ki wuce. Na miƙe cikin rashin karsashi Sai ka ce kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Cotton lace ne da Hajiya ta ta tursasa ni na sanya a jikina, ban canza ba har zuwa yanzu. Ƙarfe 9 na dare tuni su Amira sun dawo inda suka bar Na'ila a gida. Ni kuma na nemi komawa, uwar gidana ta hana. A cewarta wai sai mun gana da aminin mijinta. Tunda ta furta min hakan ban yi sukuni ba, na rinƙa addu'ar Allah ya sa kar su dawo cancaɗi da wuri balle a neme ni. Addu'a ta bata ci ba kenan. Na share Hafsat da ke min dariya, na saka ƙaton hijabi na zan fita muka ci karo da Amira. Ta kalle ni sama da ƙasa ta girgiza kai. Baki yi ba Anty Minat. Ita ma na share ban tanka ba na wuce ɗakin Hajiyata. Tana tsaye gaban madubi ta kalle ni sama da ƙasa ta ce, Allah ya shirye ki Aminatu. Kina nufin haka za ki fita wajen mijin naki ba tozali ba fauda balle wani jan baki? Wane irin kashin kasuwa ne wannan? Na zumburo baki, Hajiya ta, uncle ɗin nan fa ya san ni ba baƙuwa ce a gare shi ba. Menene na ɓata lokaci na? Ta faɗi tana miƙo min fauda, matso gabana ki gyara fuskarki tun kafin in saɓa miki. Eh, na ji ya san ki a matsayinki na da babu ruwan shi da kwalliyarki. Yanzu kuwa ya taka matsayin da dole ki gyara domin sa don neman shigewa cikin zuciyarsa. Ko addini ya yi nuni da ya kalle ki yanzu. Hajiya kenan na katse ta, don idan na biye mata ayoyi da hadisai za ta shiga jawo min. Na amshi foda na gyara fuskata yadda take so, dole ta miƙa min wani turare na fesa sannan ta sake miƙo min wani designer hijab ta ce cire wannan ki canza da wannan. Na gama shiryawa ta sake kallo na sama da ƙasa ta yi murmushi ta ce, dubi kanki a madubi yanzu Aminatu. Ubangiji ya kyautata halitta amma ki tsaya ki dinga gyarawa kin ƙi. Na gode Hajiya ta, na ce a taƙaice ina ɗan murmushi. Ta nuna min ƙofa, ga hanya can je ki ku gaisa da abokin rayuwarki, ina gaishe shi. A sannu a hankali na rinƙa takun nawa kamar kar in isa. Na tsaya shiru a bakin ƙofa kafin in sallama. Tattausan muryar da aka amsa min ba ta yi min kama da na mai ita ba, hakan ya sa na ƙara tsagaitawa. Bismillah mana shigo Minat. Zuciyata ta ci gaba da harbawa yayin da na ɗaga manyan ƙayatattun labulayen na shiga cikin falon. A yau ba a ƙamshin da na saba ji ba ne, wani daddaɗan sabon ƙamshi ne na daban ya lulluɓe ni, kana ya shige ta kowane ƙofofin hancina. Ya ajiye wani ɗan madaidaicin Ƙur'ani da yake riƙe da shi a hannunsa tukunna kafin ya miƙe tsaye ya yi min maraba lale. Zatinsa da muhibbarsa suka cika falon, kwarjininsa ya hana min iya kallonsa. Ban san lokacin da na durƙusa don matuƙar jin nauyi da girmamawa ba na ce Uncle barka da dare. Ya girgiza kai tare da sakin lallausan murmushi cikin sauti tamkar yana magana da ƙaramin yarinya cike da lallashi ya furta. Kar ki yi min haka, miƙe ki zauna Minat, magana ta fahimta za mu yi. Cikin nutsuwa na matsa na jingina da kujera da na ji ban iya zama bisa, alhalin shi ma yana zaune a kai. Ya ga alamun hakan bai ja ba ya koma ya zauna inda na isko shi. Daƙiƙu masu tsawo gare ni bai ce min komai ba, amma ina da tabbacin nazari na yake yi. Can na ji ya yi min tambayar ba. Ina Haramaini, ina fatan kin shaida masa an yi masa juyin mulki ko? Na gyaɗa kai amma ban tanka ba. El Ma'az ya nazarci matar da yake shirin maidawa abokiyar rayuwarsa, wanda a ko mafarki bai taɓa tunanin faruwan haka. To shi ya ma taɓa tunanin ƙara aure ne ballantana a ce rabuwa da matarsa Dina? Bai sha'awar tara mata, duk da ‘yan uwansa sun yi ta bashi shawara ya yi ko Allah zai sa ya dace ya samu haihuwa. Amma zuciyarsa ba ta amince ba sai yanzu da Allah ya ƙaddaro mishi da hakan ta hanyar Hajiya Rahina sanadiyyar rabuwa da Dina. A nan ni ma na ce, ni har yanzu gani nake kamar a mafarki. Ya saki dariya mai ‘yar sauti, ko alama a farke muke Minat. Kuma in gaskiya kike son ji, daga lokacin da maganar nan ta ɓullo zuwa yau, zuciyata ta fara tasiri a kanki. Sai dai ban san ke ta ɓangaren ki ya kika amshi al'amarin ba. Kamar yaya kenan uncle? Ina nufin ya kike ji game da aurena bayan kin san ina da matsalar rashin haihuwa?
Shin kina ganin za ki iya haƙurin zama da ni a hakan bayan kin ji yadda muka ƙare da Dina, matar da muka yi tsawon shekaru 20 muna tare? Ka ji uncle da wani batu, haihuwa ba Allah ke bayar da ita ba? Ya amsa, ke kika yi zurfin tunanin fahimtar haka. El Mu'az ya rinƙa nazarin Aminatu a cikin sukuni yana tunano dukkan labarinta da ya ji daga bakin Anta Aliya. Nan take tausayinta ya cika shi. Ya ɗaukar wa ransa cewa zai riƙe ta ya kyautata mata tare da inganta rayuwarta har sai ta manta ta taɓa shiga cikin uƙubar ɗa namiji. Ni ma na nutsa cikin tunanin mutumin da ke zaune gefena mai shirin samun wani babban matsayi a rayuwata. Matsayi mai girma wanda ya cancanci ƙauna da aminci daga gare ni, ba dalilin waɗanda suka haɗa mu kaɗai ba, a'a, sai dan ni ɗin na tsinci zuciyata da samun matuƙar nutsuwa. To, ‘yar amana, menene shirinki bayan kin ji tsarin ɗaurin aurenmu kafin mu koma? Cikin jin nauyinsa na dawo daga tunanin da nake yi, na amsa, ba ni da wani shiri da ya wuce na magabatana, duk abin da suka ce, ni mai biyayya ce a gare su. Yes, na shaida ke ɗin ‘yar halas ce ta wannan ɓangaren, sai dai wannan tsakaninmu ne, ya kike son a tafiyar da shirye-shiryen bikinmu? Na yi saurin girgiza kai, don Allah uncle ka yi min haƙuri, wallahi duk yadda ka tsara ba matsala. El Mu'az ya gyaɗa kai, ke ɗin ‘yar amana ce a wurina. Na ɗauki alƙawarin ba zan taɓa tauye miki haƙƙinki ba. Don haka ki rubuto min duk abin da kike so, ki turo min ta waya. Na ɗago kai cikin hanzari muka haɗa ido, na yi saurin rufe nawa ba tare da sanin na burge shi ba, kamar ya san abin da nake tunanin cewa ban mallaki lambarsa ba, ya ce, ni ina da taki, zan kira ki sai ki saving ko? To uncle, na gode. Da aka yi me? Ai ni ya cancanci in zo in tsugunna a gabanki in yi miki godiyar cetona da kika yi daga zamowa gwauro. Na gode da tausayinki a gare ni. Na yi murmushi, a nan na canza akalar zancensa da tambaya, Uncle, a Cancaɗi? Ya yi dariya, kin ɗauka ke kaɗai ke da karamar Shehu? Mahaifiyata haifaffiyar garin Cancaɗi ce. Zan ba ki labarina, ‘yar amana, amma ba yau ba, kar Hajiya Rahina ta yi min faɗa, kin san yanzu ta zama surukuwata. Don haka ki je ki huta, a sannu zan warware miki zare da abawa. Ki san ni ɗin wane ne? Na miƙe tsaye ina faɗin zan yi murna ƙwarai idan na sami alfarmar hakan. Ya miƙo min wata jakar leda, na karɓa cikin rashin fahimta ya ce, to shi ko da yake na yi latti. Godiya nake, Allah ya saka da khairan. Kar ki damu, daga yanzu aikina ne kulawa da ke. Kin san gobe za mu koma Abuja ko? Eh, na ji Hajiya. To shi kenan, sai mun yi magana. Na fita daga sashen abbansu Amira na koma wajen Hajiyata. Na kuma wuce wajenta kai tsaye na ajiye mata jakar da aka bani a gabanta. Ta yunƙura ta tashi daga kwance tana dariya. Iye, ka ga amare, in ga kyautar angon. Su Amira ne suka rugo da gudu suka ce, Anti Minat ya uncle ɗin? Na harare su, Allah zan yi maganin ku. Zan rama nan da watanni 3 masu zuwa. Hajiya bata kula mu ba, ta ci gaba da zaro wasu tsadaddun turaruka daga cikin ledan. Haɗe da mayukansu, duk set ne na Oriflame. El Mu'az ya fahimci ‘yar uwar tawa mai aji ce ashe. Amira ta amsa, ya tambaye mu ina za mu samo wa Anti Amina cosmetics. Na ce bari mu tambayi Humaira, ita na ga tana business ɗinsu kuma tana aika wa Anti Aliya. Bayan kayan shafe-shafen ta ciro bandar ɗin kuɗi har 100,000. Kin gode, Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakaninku. Amin ya rabbi, mom. ‘Yan kanzaginsa suka amsa. Hajiya ta mai da hankalinta gare ni. Ya kuka yi da shi? Na gyara zama na yi mata bayani. Ta saurare ni tsaf sannan ta ce, to ki je ki nutsu ki rubuta. Na yi kasake kafin ɗago kai na ce me zan rubuta kuma? Hajiya ta gaskiya ba zan iya ba. Ta harare ni, me kike nufi? Na ƙara tsaida hankalina na fara tunanin ko dai tana gwada ni ne? Ina nufin ku ya dace ku rubuta ko ma menene ke da antina. Ta saki murmushi, Aminatu kin cika wayo, kin gano dabarata.
Dama in ji a bakinki ne, amma idan baki fara tsara rayuwarki ba, nan gaba mu za mu yi zaman auren? Ba haka ba ne Hajiya ta, kar ki sa El Mu'az ya ga kamar baki da tunanin kanki sai abin da muka shirya miki. Bai da dalilin yin hakan, sai dai ma ya ƙara fahimtar cewa ku masu ƙaunarsa ne. Ta yi murmushi, ai ba a kashe ki a magana Aminatu. Tun da haka ne na bar wa Aliya wannan aikin saboda ita ce uwar. In ba ta matsayinta. To shi kenan Hajiya ta, Allah ya taimake mu. Nan take ta kira Anta Aliya suka tsara mai yiwuwa. Ina jin tana faɗin za ta neme ni domin jin ra'ayina. Na girgiza wa Hajiya kai alamun da gaske nake yi ba ni da ta cewa. Bayan ta ajiye wayar ta ga alamun ba zan tafi ɗaki ba ta ce, kina da wata matsala ce Aminatu? Na ce a'a, amma idan ba za ki ga rashin kunyata ba don Allah gaya min kaɗan daga labarin uncle. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ƙanwatawa ta matsu kenan. Na ɗauka ba za ki tambaya ba, shi ya sa na ƙyale ki. Haka kawai na tsinci kaina da matuƙar son jin tarihinsa duk da ya ce a sannu zai faɗa min. To ina ganin ba lallai ya bayyana min komai ba. Hajiya Rahina ta ce, kin gano halinsa a nan domin El Mu'az mutum ne da bai sai dai tsawon zamanku ya sa ka gano shi wane ne, kuma dalilin amininsa Abba ya sa na san kusan komi nashi. Cikin ƙosawa na ce, ɗan ba ni tarihinsa a taƙaice mana Hajiya ta. Ta ce sai kin biya. Cikin barko na yi dariya tare da zaro idanu. Wace ni? Ina na ga kuɗin biyan ki ni Aminatu? Ta gyara zama. Haɗo mana shayi tukunna in ɗumama maƙoshina don in ji daɗin bayani. Na miƙe da sauri na nufi kicin. Na zubo tafasasshen ruwan zafin shayin da kullum shi muke sha tun daga kan Abba saboda daɗinsa da kasancewar da ke tattare da Unique Tea. Kayan haɗinsa sun haɗa ne da ganyen shayin lemongrass, goruba, ganyen na'ana'a, citta. Na haɗa da kwanon zuma saboda maimakon siga, zuma take sha. Na koma ɗakin. Tana juyawa ƙamshi mai daɗi na fita. Ta ɗan kurɓa ta gyaɗa kai. Na gode, yanzu zan ji daɗin baki labarin masoyinki Aminatu. El Mu'az Sunusi haifaffen garin Kazaure ne da ke cikin jihar Jigawa, Najeriya. Tun lokacin ba a raba ta da jihar Kano ba. Mahaifinsa Malam Sunusi ɗan kasuwa ne kamar yadda kika sani. Sana'ar yawancin mutanen da suka fito daga wannan yankin na Arewa. Kasuwancin ne ma ya haɗa su da wan mahaifiyarsa marigayiya Huraira. A dalilin yayan nata mai suna Halliru yana zuwa har birnin Kano daga Cancaɗi yawon kasuwanci. Sana'arsu ta fi ga sai da kayan amfanin gona musamman hatsi. A hankali daga abokan cinikayya suka zama aminan juna. Tun da halin dattakonsu ya zo ɗaya, sun riƙe amanar juna har ya kasance idan jarin wani ya yi ƙasa ɗaya zai ranta wa ɗayan. Ya ci gaba da buga ba tare da yarjejeniyar raba riba ko rashin yarda ba.
Suka zama ba Najeriya kaɗai kasuwancinsu ya tsaya ba. Bayan sun faɗaɗa shi suka rinƙa kai kayan da suka san suna yi wa ƙasashe maƙwabtan Najeriya wuya irin su ƙasar Nijar, Kamaru da Chadi. Su faɗa Gambia da Benin. Idan sun gama cin kasuwancinsu a can su jibgo irin nasu kayan masu aminci su dawo gida su sayar. Yawancin shaddodi da atamfofi suka fi ɗaukowa da takalman maza. A irin ziyartar juna da suke yi ne Allah ya haɗa Sunusi da Huraira a garin Cancaɗi. Kuma ƙauna mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu duk da cewa Bafulatana ce, iyayenta sun amince da auren babu wani tangarɗa. Bayan an yi biki an kai amarya garin Kazaure suka yi zamansu lafiya cike da so da ƙaunar junansu. Amintakar abokan ya ƙara ƙarfi yayin da kasuwancinsu ya haɓaka sosai. Sai da ta kwashe shekaru 5 ba ta samu ciki ba. Tun al'amarin na damun Sunusi ya gaji ya haƙura ya bar wa Allah suka ci gaba da addu'o'i ta kowane ɓangare. Ubangiji ya amshi roƙonsu aka wayi gari. Huraira ta samu cikin fari lokacin da yayanta aminin mijinta ke da yara biyu, na uku a ciki.
Tunda matarsa ta samu ciki ya rage tafiye-tafiye mai nisa, musamman wanda zai fitar da shi ƙasar Najeriya. Duk da suna zaune cikin 'yan uwa birjik. Malam Sunusi su biyar iyayensu suka haifa, huɗu maza mace guda. Baffa Hamisu da kika gani shi ne babba, Abdulkadir kuma ɗan mai bi masa ne. Haihuwar ɗa namiji da Huraira ta yi ya shafe duk wata damuwa da yake tattare da mijinta da ma iyayensa gaba ɗaya. Bayan sunan El Mu'az, uwa da uba suka ɗauki son duniya suka ɗora kan ɗa ƙwara ɗaya. Ba su kaɗai ba har kakanni da 'yan uwansu. Duka a dalilin da shi kansa Malam Sunusi mutum ne mai matuƙar ƙaunar nashi. Yana son 'yan uwansa da zuri'arsa, baya jin ƙyashin ɗaukar takalihunsu komi girmansa. Duk wata tarbiyya ta gari da kika san ya dace iyaye su yi wa ɗa ya zama nagartacce, su suke wa ɗansu. Ya taso cikin kuzari da karsashi, babu kasala a tare da El Mu'az ko kaɗan har ya girma. Huraira ta haifi ƙaninsa bayan an sanya shi a makarantar firamare. Suna da tazara wajen shekaru 6 kuma daga kanshi bata sake haihuwa ba. Ganin haka mahaifinsu ya tattara dukkanin al'amuransa ya shiga yi wa yaransa ƙwaƙƙwaran digi saboda idan su ne yau gobe ba su ne ba. Burinsa ne yaransa su yi karatu su samu ilimi na zamani da na Muhammadiyya har sai inda suka gaji. Hakan kuma aka yi saboda ya yi dace da samun yaran nasa masu ƙwazo da son karatu. Sun yi saukan Alƙur'ani, sun juya sun haddace shi tsaf. Kana a karatun boko sai da kowannensu ya yi masters, duk da cewan zuwa lokacin kowanne ya mallaki matar aure. Dina diyar wan matar Baffa Salisu ce, ina nufin wa ga Baffa Hamisu. Kuma a labarin da Abba ya bani, Dina ta fara kawo zancen ita dai tana son El Mu'az domin yana burge ta. Sai aka yi sa'a shi ɗa ne mai matuƙar biyayya ga dukkan abin da iyayensa ke so. Don haka bai Musa ba da aka tuntuɓe sa da zancen. Allah kuma ya yi nufin abokan rayuwar juna ne. To tun suna karatu mahaifinsu ke nuna musu rashin fa'idar zaman kashe wando ko dogaro ga wani. Tashi ka nemi na kai ya fi komai rufin asiri a rayuwa. Sun gogu da wahalar shigi da ficen nema, sun kuma saba da ƙaddarorin da ke tafiya da kowace irin harkar nema mutum ke yi. Yau a samu riba, gobe a faɗi, jibi sai a sake miƙewa har a fi jiya samu in dai an yi haƙuri an daure kuma. Ganin yadda Allah ya shirya mishi yaransa, babu wanda ya sa kansa a hanyar banza irin ta zamani, babu mai neman matan banza balle shaye-shaye. Ga ladabi da biyayya da sanin ya kamata. Sun kuma san daɗin nema da wahalarsa. Bai ji ƙyashin ware musu kuɗi ya bai kowa ya ja jarin kanshi ba. El Mu'azzam bai bi sawun mahaifinsa ba, ya fara gina gidaje biyu, ya ba da hayarsu daga gidaje biyu sai uku zuwa huɗu. Allah ya sanya musu albarka. Ga albarkar iyaye daga nan Kazaure Estate suka wanzu. Wasu idan ya gina da niyyar ba da haya sai a ji sha'awar saya, yawancin waɗanda ake haya kuma gwamnati ko bankuna ke ɗaukar hayar. Ya daɗe da yawon zuwa ƙasashe domin sayo wasu kayan ƙayatar da gine-ginensa. Daga ƙarshe ya koma can ƙasar Ingila da zama bayan rasuwar ɗan uwansa a sanadiyyar hatsarin mota. Ya kwashe yaransa marayu biyu ya danƙa wa Dina domin ita dai Allah bai ba ta haihuwan nan ba. Kan dole Dina ke zaune da su, ta kasa samun ladan marayu, ta nuna halin ko in kula alhalin mafarkin mijinta bai wuce na ya ga yana faranta ranta ba. Duk da surutan 'yan uwansa akan rashin haihuwa bai sa ya canza wa matarsa ba. Bai taɓa tunanin ƙara aure ba, yadda har abokanansa sun so ya yi amma ya ce ba zai iya yi mata yankan ƙauna ba, ya yi mata kishiya a dalilin rashin haihuwa. Wai in ya aikata hakan ya so kanshi da yawa, tunda an duba su an ce babu mai matsala a cikinsu. To ita ta gaza kwatanta masa ɗiyaucin da ya yi mata Aminatu. Hajiya Rahina ta ƙariƙe cikin ƙunar rai yayin da na ja numfashi na saki a hankali na ce, ya aka yi kuka haɗu? Na ga amintakar da ke tsakaninsu da Abba ya zarce sun zama 'yan uwa ƙwarai da gaske. Ai kin san Mutum kan yi dace da samun abokai ko ƙawaye na gari da zumunci kan ƙullu har su fi wasu 'yan uwa na jini kyautata wa mutum. Aminatu, El Mu'az na ɗaya daga cikin abokan nan da Allah ya haɗa mu. Shi ya sa na haɗa ku aure saboda dukkanku ina ji da ku. Ina muku fatan samun alkhairai gaba ɗaya a rayuwa. Na cire tagumin da na yi, na share wasu siraran hawaye da suka gangaro zuwa ƙuncina saboda tsabar tausayinsa, wanda na kasa daurewa sai da na nuna. Hajiyata ta girgiza kai. Lamarin El Mu'az na da ban tausayi tamkar naki. Na kuma rage miki wasu halayensa ban faɗa miki ba don kar ki ce ina kwazzatarsa.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.